Allah malam, menene hukuncin wanda ya reni mata guda biyu alhalin ba shi ya haife su ba? Shin zai samu lada kamar yadda ka faɗa a hadisin da ya gabata? Man ala jariyataini hatta tablugha, ba a ce sai ya haife su ba, marayu ne, ka samu wannan ladan. ‘Ya'yan makota ne, ‘ya'yan unguwa ne, ko ganin su kai kana gararan ba, irin yaƙin nan da yake tarwatsa mutane ‘yan hijira, ka ɗauka ka riƙe, duk ɗaya ne. Man ala jariyataini, jariya ai yarinya kenan ko? Yawa. Da haka wannan hadisi ya shafi matan, ba a faɗi cewa sai wanda ka haifa ba. Wannan ya ce, ni ce na sha azumi saboda ina da ciki, sai mijina ya ce sai na rama, sai nake cewa babana labari, sai nake ba babana labari, sai ce min kawai ciyarwa zan yi. Malam, yanzu yaya zan yi? Mijinki ya miki da mafi tsanani, babanki ya miki fatawa da mafi sauƙi. Kenan tsakanin uba da miji wa ya fi tausayi? Na? Kaga uba a nan ya fi nuna tausayi. Fatawan nan guda biyar ce wanda aka tattara daga salaf akan mace mai ciki, saboda ita ba dan kanta ta sha azumin ba, dan tausayin ɗan cikinta kai ya sha wahala ne. Haka mai shayarwa ba dan kanta ta sha azumin ba, dan ɗanta da take shayarwa kai ya rasa nono. Kai, wannan addini da tausayi yake. Ku duba, jariri yana ciki an sauke azumi don a girmama shi. Jariri ana ba shi nono, an ce a sauke azumi don ya samu isasshen nono. Kada uwarsa tana azumi nonanta ya kafe, jariri ya dinga kuka, babu madarar da za a bashi. Saboda tausayin musulunci ya ce uwarsa ta sha azumin farilla, ta sha azumin Ramadan, rukuni daga cikin rukunin addinin musulunci, amma an sauke shi sai wani lokaci, ana tantama ma ko a raba shi ko ma a bashi, saboda an ceci jariri ne ta hanyar wannan azumin. Kaga addinin mu addinin tausayi ne. To sai malamai suka yi fatoyi guda biyar, saboda ba hadisi karara in ba wata ruwa da ta zo ga Abdullahi dan Abbas ba a cikin Sunan Abi Daud, cewa matar da ta sha azumi saboda ciki, ya ce khafata ala waladiha, khafat ala waladiha, ta ji tsoron ɗanta da murdi'a wacce take shayarwa, ɗanta ba zai samu nono ba idan sun sha azumi, da kuma tsoho da tsohuwa wanda shekaru sha azumi, to su ciyar. Kun san da can shi azumin farilla ya sauka ne matakai uku. Matakin farko da Allah ya saukar da azumin Ramadana, sai ba da zaɓi ko kai azumin ko ka ciyar, sai masu ciyarwa suka fi masu azumin yawa. So da cewa ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra wa alal ladzina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin. Wa alal ladzina yutiqunahu ko yutawiquna, waɗanda za su yi shi da wahala, Allah ya ce to su su sauke azumin su yi ciyarwa. Ko alal ladzina yutiqunahu, wanda za su iya azumin su ciyar, to ko su yi azumin ko su ciyar. Saboda haka sai masu ciyarwa suka fi masu azumi yawa. To sai Allah ya saukar da abu na biyu, ya ce shahar Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. To da aka ce falyasumhu, to daga nan sai magana kuma zabi ta. To sai Abdullahi dan Abbas ya ce waccan aya ta farko, wa alal ladzina yutiqunahu fidyatu ta'am miskin, ba a soke hukuncinta ba. Hukuncinta na nan, amma an keɓance shi ne ga tsoho da tsohuwa da mai shayarwa da kuma mai ciki. Zaka sai ce waɗanda suka sha azumi saboda shayar da yaro ko saboda ciki yayi nauyi, ba fa wacce ta sha saboda jinin al'ada ko wacce ta sha saboda jinin biki ba, waɗannan sai sun rama azuminsu.
Waɗannan su wannan dalilin kaɗai ya jawo. To sai wasu malaman suka ce azumin za su rama. In sun gama shayarwa, kin haihu lafiya, kin yi tsarki, sai ki rama azumi. Wasu suka ce a ciyarwa za su. Ai saboda an san mace tana gama shayarwa kuma take ƙara samun wani cikin, to kuma ciki ya ƙara zuwa, wani cikin yakan zo da laulayi. So suka ce a haɗa musu biyun, su ciyar kuma su yi azumin. Wasu suka ce kai, babu ciyarwa babu azumin. Su Malam Ibnu Hazamin kenan. Babu ciyarwa babu azumin. Wasu kai raba tsakanin suka ce a'a, ita mai shayarwa ita ce za ta rama azumi, mai ciki kuma sai ta ciyarwa. Wannan su ne fatoyin da aka yi guda biyar. Za su rama azumi kawai ba ciyarwa, za su ciyar babu ramuwa, za su haɗa ciyarwa da ramuwa, ba ciyarwar ba ramuwar, ɗaya ta ciyar ɗaya ta rama. To sai malamai suka rushe fatoyi uku wanda ya haɗa mata ciyarwa da rama azumi. Suka ce to ai ita ciyarwa a bakacin azumi take, azumi a bakacin ciyarwa yake, to za a haɗa mutum ko abu biyu, ɗaya ne badalin ɗaya, sai ba ɗaya ake ɗaya, to kuma ya za haɗa mutum biyu. Suka ce wannan fatawar a ɗauke ta a wulwula ta a wurgar da ita can cikin littattafan tarihi aje ta. Suka ce ku kuma da kuka ce ba azumi ba ciyarwa, to ya za a ɗauke mutum abu biyu lokaci guda? A ɗauke maka abu biyu, ai azumi ko azumi ko ciyarwa, amma babu wani abu da ba wannan ba. Su da aka suka ce wannan shi ma ba ma'ana, da masu jibga biyun da masu kore biyun aka kore su, masu rarraba kuma aka ce ba su da dalili. Kun ga an rushe fatawa uku, sai aka shine ko azumi ko ciyarwa, dama kuma ɗaya ne yake wakiltar ɗaya, ɗaya yake wakiltar ɗaya. Ko kai azumi ko ka ci da mai jin yunwa. Ku duba tausayin Allah, kai ka ji yunwa shine azumi. In baka samu damar yin azumi to ka ciyar da mai jin yunwa kuma shine a bakacin azumi. Ka wannan addini namu da hikima yake. Tunda kai ba za ka iya jin yunwa ba, to nemi mai jin yunwa ka bashi ya ci ya ƙoshi, to a bakacin wannan azumin sai ka ce na yi azumi ɗaya. Anas ɗan Malik da ya kasa azumi saboda shekaru, sai ya tara mutum 30, ba kullum yake cewa ba, sai an gama azumin sai ya tara mutum 30, sai ya musu kaɓaki a yanka rago. Mutum 30 ya ce azumi na ne 30, da aka ku shigo ku ci abinci. Ko a bashi wuƙa ya tafi da faranti gindin ragon nan, ga dafaffen abinci, ga rago, ga gurasa, ga mai, ga ware, sai duk 30 ɗin nan kowa ya ci ya ƙoshi ya yi nak, sai ce to a bakacin azumi na ce to Allah, sai su ce Allah kai mu shekara mai zuwa. Zaka kin ga ashe kenan muna iya cewa in kika yi aiki da fatawan mijinki kin yi daidai, in kika yi amfani da fatawar babanki tafi daidai, amma sai ki duba a cikin biyan nan wace fatawar tafi sauƙi, ta babanki, ta malam babanki ko ta malam mijinki. Don Allah malam, ni ce nake jini kwana 6 ko 7, amma yanzu sai ya zo kwana 1 ko 2 sai ya ɗauke. Dama yana wannan. Mace in tana jini za ta iya samun hali 6, ya ɗauke gaba ɗaya daina zuwa. Watan ya zo ba a yi ba, wani watan ma ya zo ba a yi ba, shikenan dama shi yake zuwa kuma ya ƙi zuwa, tunda bai zo ba me naki a ciki? Ko kuma ya ta zuba har ƙarshen watan. Ko kuma adadin kina 3 sai ya koma 4, kina 4 sai ya koma 5, ko kina 5 ya koma 6, ko adadin ya ragu, biyar biyar kika saba sai ya dawo huɗu huɗu, shikenan dan 5 ne ya dawo 4. Haka Allah ya kaddara, kin koma yanzu mai kwana 4 kenan. Ko kuma ya canza lokaci, kina yi a farkon wata yanzu sai ya koma tsakiya ko kuma ƙarshe. A goman farko kike yi sai ya koma goman tsakiya ko ya koma goman ƙarshe. Ko kuma ya rarrabu, kwana 6 ne bai ƙaru ba, amma ko ba za a yi su a jere ba. Sai a kwana 2 ana jini, sai a kwana 1 ana tsarki, sai kuma kwana 2 ana jini, sai a kwana 1 ana tsarki, sai a kwana 2 ana jini, sai a kwana 1 ana tsarki. Kin ga kwana 6 ne dai, amma wasu kwanaki 3 sun tsuntsunka su. Shine taqatta'at bihal dam, sai aka ce lafaqat ayyama, sai ta tattara kwanakin ta ce to 6 dai aka yi, amma ba a jere ba. To kun ga waɗannan halayen guda 6, mai jinin al'ada dole za ta iya samun kanta a wannan yanayi, to ba matsala, sai a ci gaba da lissafi yadda yake a da. Ni kuma na tabbata ya ɗauke, sai na yi wanka kuma muka yi ma'amala ta aure, to daga baya kuma sai ya dawo, sai na daina sallah. To ni abin yana rikitar da ni. Ba wani rikitarwa, in ya zo a tsaya, in ya ɗauke a wanka, a yi sallah, a ci gaba da mu'amala. Baiwa Allah, ba yi laifi ba. Malam, me matsayin wanda ya kashe kansa, shin ya kafurta? Wanda ya kashe kansa, hadisi ya zo cewa za a ba shi abin da ya kashe kansa, a saka shi a wuta. Ya dinga caka ma kansa in wuƙa ce, ya dinga sha in guba ne, khalidan mukhalladan finnar. Amma bai ce dindindin ba, sai ce haka zai zauna ya tayi a wuta. Sai malamai suka ce to wannan zai iya zama wanda ya halatta sai ya zauna dindindin, wanda kuma ya san haramun ya aikata na kashe kan nasa, shi wannan rahama Allah za ta iya fidda shi daga wuta da kuma imaninsa da Allah, amma fa zai ɗanɗana kuɗarsa in ba a yafe masa ba. Da haka yana ƙarƙashin mashi'a kenan, in sha'a azabahu wa in sha'a gafara lahu. Domin shi hadisin azaba ba dole sai an maka azabar ba, an dai faɗa ana yin azabar, amma wasu dalilai suna iya ɗauke maka kai, suna iya ɗauke wa mutum. Ko da aka yi sa aka ce a yi masa sallah, a nema masa gafara, a yi masa addu'a, ko Allah zai yafe masa wannan taɓargaza da ya na je kashe kansa. Ko ba ma wata hikima kana cikin damuwa ka kashe kanka, ai kashe kai yafi wahala, yafi damuwar. Kuma in kaga irin wannan karayar zuciya ne, ba a ba mutum tarihin mazaje, ba a ba shi tarihin annabawa. Duk wanda ya san tarihin annabawa da sahabbai, ya san tarihin annabi Ayyuba, ba da zai kashe kansa. So da ga musifa ta samu manyan mutane sun jure, sun daure har abin ya zo ya wuce. Kuncin zuciya ne da rashin haƙuri, sai mutum ya ga kawai ƙara ma ya mutu. To ka mutu wasa ne, ka san abin da aka tara a can. Ba ƙara ka tsaya kai ta istighfari ba. In Kano ce ta ma zafi, ko ma wani garin mana, ko wata ƙasar, in wata sana'a ce, ko ma wata kalar mana, in wani yanayi ne, ko ma wani yanayin. Sai ka ga Allah kuma ya canza maka da alheri. Faɗuwa ce hatsari ga namiji, ba rashin tashi. Amma faɗi tashi, faɗi tashi, a haka ake gina namiji. Malamin Allah, ayi mun bayani akan salatu tauba, ko menene zai taimaka min wajen daina aikata sabo? Ina neman addu'arka da ta ƴan uwa don Allah akan damuwar da nake ciki, na gode. Abin da ke taimakawa mutum ya daina sabo na farko shine nadama. Idan kana sabo, wato shi sabo yakan zo mutum ne matakai huɗu. Na farko khatarat, zaka ji abin a ranka. Wani abin da kake ji na saban a ranka. Na uku sai ka yi. To in ka yi, in ka maimaita, to sai zamo ka maimaita. In ka ƙara maimaitawa sai ka saba. To sabo da sabo shi yake hana mutum ya tashi. Kuma idan mutum ya saba da sabo sai ya canza abokai da dukkan abokansa su zama masu irin wannan. Yanzu wanda yake luwaɗi zaka ga group ɗin da majalisa da wurin zamansa nasu ne, ko? Duk abin da kake yi sai ka ga ka koma cikin masu yi, dan nan ne kawai zaka samu sauƙi. In ka ga ci wanda ba sa yi, ba ma a hira, ba a magana, ba a yi, sai ka ji duk an dame ka, bari ka tashi. Duk ɗan daudu sai ga ya nemi ɗan uwansa ɗan daudu, ko? Duk ɓatacce sai nemi ɗan uwansa ɓatacce. To saboda haka sharaɗi na farko, in ka yi nadama ka gane laifin abin, Allah ya ganar da kai, to sai ka raba alaƙa da masu yi, ka fita daga cikinsu, kuma ka je ka gaya musu, ni wannan abu da muke yi, ni yanzu na yi nadama, na tuba. A ce ka tuba, to shi ke je ka, mu muna nan ba mu tuba ba tukunna. Ka ce to ni na tuba, kuma daga yau ina muku addu'a kuma Allah ya sa ku tuba ku daina. Kuma daga yau ba za a ƙara gani na a majalisar nan ba. Yanzu a masallaci za a dinga samu na ina sallah, kuma ma na samu wani majalisi zan je dinga koyan alƙur'ani, na samu da ake koyar da tarihi da sira zan dinga zuwa wajen sana'an ma na koma. So da aka a taya mu da addu'a, ni da na tuba Allah ya tabbatar da tuba na, ku da baku tuba kuma ina muku addu'a Allah ya sa kuma ku tuba. Shikenan, kaga an rabu rabuwar mutunci da lafiya. Sai ka je kuma kai ta aiki mai kyau, sai ya kankare wancan. Tunda mutum yana sabo ne ana dasa masa wani bakin abu a zuciyarsa. To bakin nan in yayi yawa sai ya juya mutum, sai ya zamo kamar kifaffen kofi. Yanzu wannan kofin zaka iya cika shi a minti ɗayan aka baka shi da ruwa, amma aka kifa shi yana kallon ƙasa, har abada ba za ka iya cika shi ba. To shine annabi ce kalkuzi mujakkiyan.
Idan zuciyar mutum ta cika da sabo, sai a juya kan ta dinga kallon ƙasa. Yanzu wannan, yanzu in ƙasa yake kallo, aka ce ka cika shi, shekara nawa za a baka? Shekara nawa za ka yi? Kana zuba ruwa a cikin kofin da kansa yake kallon ƙasa, kai ta zuba haka, kafin ka ɗebo ya zube, kana zuba yana zubewa, kana zuba yana, shekara nawa za ka cika shi? Har abada ba za ka cika shi ba. To in zuciyar mutum ta zama a haka, to kaga alheri sai ya ta zuba ɗis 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 har ya cika. To in ta kalli ƙasa, to shine abin ciki ya zube, na waje ko ba zai shiga ba. Shine kalkuzu mujakkiyar la ya'rifu ma'rufan wala yunkiru munkaran. To sai kuma kai ta yin aiki, innal hasanat yuzhibuna sayyi'at, kai ta bi da aikin lada suna kankare wancan saban. Bayan ka yi nadama, ka yi istighfari, ka tuba, ka canza majalisa, ka kama sana'a, ka shiga cikin mutanen kirki, to wannan kuma ka ci gaba da addu'a akan kada Allah ya sa ka koma cikin abin da kai a baya. Malam, mu a makaranta mukan sanya yara na ƙasa da mu su je wani guri mai nisa su ɗebo mana ruwan wanka. Malam, shin wannan ma zalunci ne? Kuma ya za mu yi mu gyara, tunda yanzu mun fita ba mu san yadda za mu haɗu ba? Seniority ko wannan dama a makarantu da ana cin zali, manya sai su ta dukan ƙanana, ɗebo min ruwa, yi min kaza. Daga nan duk sai a mai da kai azzalimi. Kai da ake shirya ka zama ɗalibi mai mutunci mai daraja, kuma an zo an ce ku ne yan form 5, form 4, ku ne za ku dinga azabtar da na ƙasa da ku. Lokacin ana yin sakandare aji 5 ɗin ga a aji shekara 5 a haɗe. To irin zaluncin da ake ba kaɗan ba ne. Ana firamare lokacin a shekara 7 ko ai kuma senior secondary school shekara, ai secondary shekara 5. Daga baya aka canza tsari ya koma 6 3 3, 6 6 ne, amma shidan wannan sai aka raba ta biyu, sai zama 6 3, shine aka koma wannan system din. To kaga wanda ka zalunta akwai buƙatar ka neme shi ko a hanya kuka haɗu ka bashi haƙuri. Wanda kuma ka zalunce shi baka iya samun sa ba, ka bashi haƙuri dan ya tafi da abin a zuciyarsa. Wani ya yafe, ya manta, ya yi dariya ma ce Allahu akbar, an ci zalimi muna yara, haka yanzu ya wuce. Wani kuma zai ga abin da kai masa ba na cuta ba ne, na aiki ne da tarbiya. Irin malami ya maka bulala a makaranta, kaga wannan ai abu ne da ake ɗaukar sa a babin tarbiya da ladabi, in ba dukan yawaye ko na zalunci ba ne. Amma kawai manya su dinga kawai dan su manya ne a makaranta, suna aji 5 ko suna aji 4, kawai su dinga sa yara wahala da duka da ɗebo ruwa da kaza da kaza da kaza, wannan kaga zalunci ne. In baka samu ba sai kai ta aikin lada da nufin Allah ya yafe maka, kuma suka ci gaba da nema musu gafara. Subhanallazi asra bi abdi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa allazi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina huwa samiul basir. Ban gane wace wannan, kai ka koma tafsirin Ibn Kasir. Kan kace a fasara muku wannan aya, ka san awa nawa zai ana fasara maka ita. Tafiya ce fa aka yi ta fa daga nan sama aka tafi daga nan ƙasa, tun daga baitin Ummu Hani aka dinga tafiya. Shine kissa take ba da wannan labarin a dunkule. Aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya, sama ta ɗaya, sama ta biyu, kowace sama kuma akwai abin da aka yi a cikinta. Haka je ta bakwai, ta bakwai ma akwai abin da aka yi. Aka je aka gana da Allah, aka karɓo sallah 50, aka zo aka yi ta magana tsakanin Annabi Musa, ana ta koma har sai da annabi ya koma so 9 yana zirga-zirga tsakanin Allah da Annabi Musa. Sannan ya koma 5, aka dawo aka sako, aka zo kuma Jibril ya zo. Duk wannan bayanin aka ga ba zai yi a fassara wannan ayar da shi a cikin ba. Amma an ka koma tafsir Ibn Kasir, kai kanka zaka ga abubuwan da ya subhanallazi asra bi abdi. Sarki ya tabbata ga wannan bi abdihi da bawansa. Sai ya ce lailan, ya sake ƙarfafa asra din tafiyar dare, lailan kuma ƙara ƙarfafa cewa da gangar jikinsa aka yi. Min al-masjid al-haram, daga wannan masallaci mai alfarma, ila al-masjid al-aqsa, zuwa ga masallacin al-aqsa. Ita ce tafiya ta farko. Allazi barakana haulahu, wanda muka albarkaci abin da ke kewaye da shi, linuriyahu, dan mu nuna masa, min ayatina, ayoyinmu, wasu daga cikin ayoyinmu za mu nuna masa. Innahu huwas samiul basir. Allah mai ji ne, Allah mai gani ne. Wannan tarjama kenan. Tafsiri kuma ga yanzu ba zai yi ba ko? Sai ka koma tafsirin Ibn Kasir, tunda shi yana haɗawa da kissoshi, zai zubo maka kissoshi da yawa akan su kansu yadda aka gina masallatan guda biyu. Shi ma yana cikin tafsirin. Ita kanta kalmar subhana din sai ai maka dogon bayani akan ta, me yasa aka ce subhana?
So da Allah ba shi da ɗa, so da ba shi da mata, so da ba shi da jika, shi ba reshen kowa ba ne ko ba shi da reshe. Ba wanda za a ce Allah daga kaza yake ko kaza daga Allah yake, sai dai halitta kawai. Daga Allah sai halitta, ba wata nasaba da ta haɗa kowa da Allah. Mai ba Allah ba, bawan Allah ne. To kaga wannan bayanin yana da faɗi, muna fata Allah ya samu dace. To wannan ɗazu sun aiko ana neman addu'a akan wasu yara guda biyu da suka ɓata, an yi bayani a wajen sallar juma'a. Irin waɗannan abubuwa ni kullum ina ba da shawara cewa idan za a yi wa yarinya aure a dinga zama da ita da babanta da babarta, ba kunya, kina so. Zo na an ce an mata aure ta gudu, wani kuma an ce za a yi mata aure ta gudu. Gudun duk yana da alaka da auren tunda ba su taɓa guduwa ba. Kuma gudun nan hatsarinsa guda uku ne. Yanzu akwai yarinyar da take son wani yaro, iyayensa ba sa so, sai ta ce masa na zo kai min abu huɗu, ko mu kashe kanmu. Ta ce ko ya mata ciki, in babanta ya ganta da ciki zai so a maza a lallaba ya aure don ya rufa kansa asiri, mai mutunci ne, ba zai so a ce an haifi shege a gidansa ba. Ta ce ko kuma mu gudu a neme mu a rasa, ko mu je hizba a ɗaura mana aure. Sai ce ya zaɓi na ƙarshen. To kaga da suka zo na ji na ce to yanzu ba za a ɗaura muku aure ba sai da izinin iyayenmu. Ai ba sa so, na ce a kira su duk da haka. Aka zo uban nan wani mai taurin kai, ya ce shi akwai wanda zai ba. Na ce to ai ba ta son wanda zaka ba, to ni kuma ita kawo wanda ba na so. Na ce kai kuma ka haɗa to wanda ba ta so. Sharaɗin angon shine kai kana so, ita tana so. Abinda za ka yi aure in kana son zaman lafiya, zan mutum shida sun yadda suna yi za su yi. In mutum shida suka yadda za su yi, wallahi ka samu nutsuwa. Amma ɗaya daga cikin shidan nan in baya so akwai matsala. Su waye shidan? Kai kana so, ita tana so, babanka yana so, babanta yana so, babaka tana so, babata tana so. To ka gama. Na kowa ma baya so a duniya baka da matsala. Eh, amma in babarta ba ta so matsala, in babarka ba ta so matsala, in babanta baya so matsala, in duk ku biyar ɗin nan kuna so ita kadai ce ba ta so matsala. In duk biyar ɗin nan suna so kai ne baka so matsala. To shi yasa dole nace masa haƙuri zaka yanzu. To tunda ba ta son nawa da na kawo, ni ma ba na son nata da ta kawo. Na ce ya baba, ka hau kujerarka ta baba, ita kuma ta hau kujerarta na ya. Na ce to yanzu ya za a samu wanda kake so tana so, domin kai ka kawo ba ta so, in ta kawo ba ka so, kaga ita ta zama haka ba aure. To tsoron da muke ji, tunda kai aure ne ba ka so, wani zai iya lallaba zo ya mata ciki ya za sai ya shiru. Nace to shi yasa zamani ne baba, da can an yi wannan, iyayenmu duk sun gaya mana yadda ake musu aure. Wata kawai taro ake a ƙofar gida, sai ta ce taron me ake? A ce auren ki za a daura. Ta ce to Allah ya sanya alheri. Bata san mijin ba, bata san, ba su taba zance ba, ba su taba soyayya ba, shikenan ba ma kalmar soyayya a da. Kawai ladabi da biyayya ne, ba wani soyayya. Yanzu kuma an zo soyayya ba ladabi ba biyayya. Ga soyayya amma ba ladabi ba biyayya. Ga soyayya ga yanka da wuka, ga soyayya ga fasa kai da kwalba. To can kuma da ba soyayya ba fasa kai, sai biyayya. To yanzu ya kamata a yi? Muna zamanin kalmar soyayya, littattafan soyayya, fina-finan soyayya, mazan soyayya, wane ne na soyayya, hat wa kalbi wa duka an yi, amma kuma ƙarshe sai a fasa ba kwalba aka. Kan gani? To wannan shine matsala. Zaka ana son a haɗa soyayya da biyayya. Da haka ku zauna da ƴaƴanku, ku yi musu dabara, ku bincika cikin dangi ku ji ina suke. Su zo ku zo ku lallashe su, a zauna. Wata mata ta bugo min, malam ɗana ne ya min ba daidai mace da ya miki mai baba. Ta ce wata ƴan maƙotanmu yake so, ni da babansa ba ma so. Na ce shekararsa nawa?
Ta ce 30. Na ce to me yasa ku ba kwa so? Ba ta da tarbiya. Na ce to shi ma ba da tarbiya. Me na ku a ciki? In dai ya ɗauko mara tarbiya, to shi ma ba da tarbiya. In zai su yi alkhabisa da alkhabisi na ba ruwanku. A'a, ai mu muna ga akwai magani. Ce ba wani magani. Sihiri aka mana? Ce ba wani sihiri. Soyayyar zamanin na haukata mutane take yi. Ba wani sihiri. Kawai tunda sun ce sai an ya dage ta dage, kawai ku ce Allah ya sanya alheri. Kuma kowa ma zai aura dai shi zai zauna da ita. Kun ba shawara bai ɗauka ba, ya ku ƙyale shi ya je aurensa. Na ce an yi, ta ce an yi. Na ce to ku ce Allah ya sa alheri, Allah ya sa albarka, Allah ba zaman lafiya. In a nace ki sallah a matsayinki na uwa, bakinki yafi na kowa muhimmanci. Ki roki Allah auren nan idan akwai albarka da alheri da wado, Allah ya tabbatar da shi, ya sa musu albarka, ba zuriya ta ƙwarai. In babu, Allah ya kawo dalilin da za a rabu cikin mutunci. Amma in kika matsa a wannan zamanin, yaro sai da hikima, sai da dabara. Sun shaku, kun bari sun shaku a waje, sun shekara 7 suna tare, wataƙila ba sun yi mu'amala banza ba ku sani ba. Kuma yanzu sai da aka zo za a yi aure ku ce kuna ganin su tare, ba ku hana su ba, sai da suka shaku suka kai wannan matakin, an zo aure ku ce ba za a yi ba. Na ce miki to daga ɗan shekara 20 zuwa 35 bai san wata kalma ba da ƙiyayya so soyayya. Duk abin da kace yayi to kana son sa, duk abin da kace bari kawai baka son sa. Ba yaren da yake ganewa sai so da ki. San da kin nan ku koda da babansa da za ka ku yi haƙuri. Na ce amma fa shawara ce na baku. In kun ga ba ku shawara ba dai yanzu dai ya tafi wajen wani ƴan uwan mahaifinsa sun ɗaura musu aure. Aure an riga an yi. To yanzu tsine masa zaki ko albarka ki samar? Idan kin tsine masa kin ga kin yi asara ki. Kin haifa abinki kuma kin zo kin yi asara. In kuma albarka zaki sa masa to kin ga yafi sauƙi, ko kuma ki addu'a ya zaba masa abin da ya fi alheri. Ki kawai yafi sauƙi. Irin waɗannan abubuwan su suke jawo yara suna gudu. Allah ya da mana da su lafiya, Allah kuma ya kare mutuncinsu a ko ina suke. Subhanakallahumma bihamdika.